Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Kuma yanzu za mu sake shiga ne cikin rukuninmu na gaba. Kamar yadda kuka sani, shirin Bakan Gizo na da tauraro yau ma a cikin shirin. A don haka sai mai kallo ya gyara zama a inda za mu bi wakilinmu domin ganin irin tattaunawan da ya yi tare da tauraronmu a wannan rukuni namu na taurari. A sha kallo lafiya.
To ga ka kai bako ne a garin Keffi. To menene halakanka da sauran mawakan Keffi, kuma me zaka ce?
Na zo Kafi, wato a mawaƙan Kafi ba wani wanda ya taɓa shiga min ido na ɓacin rai. Kowa muna zama lafiya ne da shi. Har a yau ban gane maƙina ba a Kefi. Don in na zo harkan waƙa ne, dama Allah bai yin da tsoron waƙa ba. In na zo, in kana yi zan jira, in kuma naga ka ƙi denawa gun har za a tashi, to ni ina da abokanayen aiki, zan ce ku da aiki, tashi aiki mu rufe ka. In ka ɓata rai ni ban sani ba, in ma ka yi me ni ban sani ba. Ni kawai muna nan muna ci gaba da aiki. Ba wani mutum da muka taɓa sa in sa a maganan waƙa a Kefi har zuwa yau.
To me halakanka da Ɗan Fodiyo da na zo na same ka a studio na shi?
Wato farkon haɗuwa na Ɗan Fodiyo, akwai wani mutum da ya buƙaci ne masa waƙa na kases. To da muna zuwa ne rediyo, mu je mu sa rediyo a gaban, muna ɗaga kiɗa muna kwashewa. To sai mutumin nan ya nemi mai mashi na plate na zamani kenan. To lokacin na Ɗan Fodiyo ya kafa studio nashi na kanshi, sai muke tambayan wane ne ya dace ya mana kiɗa wanda za a ɗauka ya fita mu kai wa mutanen nan ba tare da an samu muskila ba. Sai na samu jagora ya kai ni har gidansu Ɗan Fodiyo. Muka je muka zauna Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ya ce mana, to za mu tsaya mu yi kiɗa ya kwashe. To tun daga lokacin ne Ɗan Fodiyo ya tsara mana kiɗa, muka kwashe, muka kwashe, muka kai wa mutumin nan, ya ji daɗi 100%. To tun daga lokacin ne halakanmu ya haɗa Ɗan Fodiyo har zuwa yau ba a samu damuwa ba.
Wani fata kake mishi?
Na masa fatan Ɗan Fodiyo, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, sannan kuma Allah ya sa a gama lafiya.
To tun da ka zo Kefi, ba muka kyauta ko guzuri tun da kake waƙa, irin a baka kyautan mata ba?
Eh, mata, magana mata, ni ba wani taɓa bani kyautan mata. Yawa, sai ko da ke mata suna suka tara, kaga mota ma mata ce ko? Akwai matar da aka bani, ita ma nake hawa, ga ta na mota, amma ba mata ta aure mace mai dan kwali wacce za ta daura ta taka da kafarta tana move, a'a, sai dai wata zan yi mata, zan yi move din ni da kaina na tafi.
To kana hidiman tana hidiman ka kenan.
Yawa, to kaji kenan.
To menene burinka da waƙa?
To burina da waƙa fa, har gobe ina nan akan bakana. Muna fatan Allah ya sa ita ce sanadiyan arziki.
To ka taɓa yin bakan damiya ma kanka?
Kaina ba, abin ma da na fara kenan. Dan lokacin da na nemi aure aka buge ni, to kaina na fara yin waƙa. Na fara yin wakan "Kowa ka gani a yau yana da masoya". Kowa ka gani, kowa ka gani yana da masoya. Amarya, amarya, kai na soyayya. Za ka yi aure ka duba ta gaske, yarinya so mai sanki shi ne daidai, rikin amana. Kowa ka gani yana da masoya. Ta yarinyar nan, idan kin yi zaɓe, ga ya wasu mama. Idan kin yi zaɓe, ga ya wasu baba. Baba na yi zaɓe, wani ne ta zaba? A sabo ta zaba, Ne ire-iren waƙar da na fara wa kaina kenan.
To ga ka mawaƙi, ko me yasa aka buge ka a gurin fagen neman aure?
Ok, ka san shi mawaƙi mutum ne wadda yake da baƙin jini a wani gefe, yake da farin jini a wani gefe. Wani ya ɗauki sana'ar waƙa kamar mutanen banza ne, wani kuma ya ɗauki sana'ar waƙa ƙaddara ne take sa mutum ya yi waƙa. To dalilin ire-iren waɗannan ɗin, idan munafiki ya riga ka zuwa gun gyatumarka, zai sa kai ta haɗa fuska in ka je. To munafukan sun riga ni zuwa gun surukaina wanda nake neman yasu, shi yasa har aka buge ni a neman aure. Amma ba wai dalilin wani muskila ko ina wani shaye-shaye ko kuma ina yin ɗauke-ɗauke ko kuma wasu agwagi sun ɓace ana neman su a wurina ba, a babu. Kawai damuwan kenan kawai.
Amma ya kamata ce Dan Fodiyo ya maka sadakan mata.
To bismillah, ina na a shirye, a shirye nake.
To da ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga abokan waƙanka irin ka masu kiɗan kukuma da sauran jama'a?
Ok, to abokanan sana'a na ire-iren namu na gargajiya, ko kuma dai yanzu ni din na kasu kashi biyu. Ina yin gargajiyan kuma na shigo zamani. Wanda ya shigo da zamanin shine irin su Dan Fodiyo. Su suka ɗauko ni daga can suka zo suka ɗora ni a nan, kuma sannan a nan ɗin zan yi can in yi nan, ko ina ina yi. Ina musu fatan Ubangiji Allah wannan sana'a namu Allah ya ƙara mata ɗaukaka da gishiri, ya ƙara zaƙi a kan sana'a namu, kuma wadda muke yin nan Allah ya samu gama lafiya. Sannan kuma ba da haka, ita waƙa tana buƙatar wani abu. Abin da ke buƙata a duk mutumin da yake maka kyauta a yau, ka tabbatar da fa ba wai kiɗanka ko waƙanka ya sa yi maka kyauta ba, soyayya ne. To kada bayan kai mishi waƙa wani daga can kana ganin ya fi shi kuma ka zo ka zage shi. To ire-iren wannan shi ne ke lalata harkan waƙa. Ni kuma ba aiki na ba ne, a kuma mutane na kullum mun yi zama abin da muke yi wa mutanen mu gargaɗi kenan. Ka so mai son ka, in ka so mai ƙin ka ba zai so ka ba, kuma ba abin da zaka ka burge shi. To shine muna fatan Allah ya sa mu gama lafiya da wannan hali da muke ciki na waƙa.
To mun gode, Allah saka da alheri, mun ma maka fatan alheri.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Kowa ka gani, kowa ka gani yana da masoya. Amarya, amarya, hai, na soyayya. Za ka yi aure, ka duba ta gaske. Yarinya, so mai sanki shi ne daidai, rikin amana. Kowa ka gani yana da masoya. Ta yarinyar nan idan kin yi zaɓe ga yawa wasu mama, idan kin yi zaɓe ga yawa wasu baba, baba na yi zaɓe wane ne?